Ɗan uwa ya ce, "Malam, Allah ya taimaka ma." Eh, ga sunan nan da yake cikin comment section. Idan mutum ya rubutu a comment, kaga ba sirri ba ne ba kenan, tunda guri ne da kowa zai iya karantawa. A cikin comment section ya rubuta wannan: "Malam, Allah ya taimaka ma, kawai zan ce ni na ga abun al'ajabi wallahi game da wannan aikin nan a cikin 5 hours." An gani ko? Cikin awa 5 kawai na ga, wato a cikin awa 5 ya gama yin aikin da awa 5 ya ga ijabar aikin. Sai ya ce, "Don Allah malam, ka duba message ɗina a WhatsApp, ina godiya." To, abubuwa guda biyu ne a nan za mu yi magana a kai. Abu na farko, shi saƙon da ya bayar, sai mu ga wani aiki ne yake yin magana a kansa. Wannan aiki ina ga aikin la tubqi wala tadhar ne, lawahatun lil bashar, wanda za mu saka muku shi a nan. Ba a daɗe da ba da shi ba, bai fi kwana 2 ba ko 3. Wannan kenan. Sannan abu na biyu da zan yi magana a kai shine maganan WhatsApp. Sai magana da nake so in yi yau, 30 ga watan Jumada Akhir, Jumada Ula kai. Yau 30 ga wata, yau muna 2 ga Disamba ko? To shi kuma yau 30. So me yasa nake faɗar wannan? Aikinmu na salatin shekara gobe zai koma 6,000 6,000. Daga yau in aka yi 5,000, to an wuce 5,000, an tafi gidan 6,000 6,000. Kun gani? Har mun yi rabin shekara. Har mun yi rabin shekara kuma alhamdulillah, da yawa da yawa daga cikin wanda muka taho wannan tafiyar mun ga hasken wannan aiki, muna kan gani. Mun ga haskensa, muna kan gani. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Allah kuma ya ba mu ikon kammalawa. So ina daɗa sanarwa daga yau 2 ga Disamba, gobe 3 ga wata na Disamba shine gobe 1 ga watan Jumada Akhir. Salati ya koma 6,000 6,000. Eh, kaga an yi dubu ɗai-ɗai, an yi dubu biyu, dubu uku uku, dubu huɗu, dubu biyar biyar. In ka lissafa 5,000 5 so 30, kaga a wannan watan kawai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 5,000 sau 30, ka yi 150,000 a iya wannan watan kawai. To mun gode wa Allah. To sai batun WhatsApp. WhatsApp, ƴan uwa, fin ƙarfi na yayi. Fin ƙarfi na yayi sosai da sosai. Shi yasa kuke ganin sai dai wanda Allah ya sa ido na ya kai lokacin da kawai nake da time. Amma gaskiya ba kafa ce ta tabbacin samu na ba. Saboda yanzu akwai saƙo ya fi 30,000. Kuma wani sai ya turo voice note, vocal kenan in ji mutanen Nijar. Sai ya turo na minti 10. So gaskiya ba kafa ce ta samu na ba, sai dai in Allah ya yi ido na ya kai lokacin da nake da ɗan sauƙin time, to sai in gani. To sai abu na ƙarshe, shi wannan aikin kamar yadda na ce, la tubqi wa la tadhar, ran wannan muka ba da shi ranar 20, ranar 30 ga watan 11. Eh, 30 ga watan 11 muka ba da shi 2024. Abinda muka yi masa title, "Ka san yadda ake gasa maƙiyi?" Ga aikin.
Ko kuma wato kana cikin musibar ta same ka, ba shi ya jefa ka ba, amma yana murna, yana farin ciki. Wanda duk yake wannan maƙiyinka ne, ko kokwanto babu a wannan. So
To wannan aikin ne bai yi nisa ba, ba sai mun ɓata lokaci ba. 30, Yau muna 3 ga Disamba. So in ka duba kalanda, 30 ga watan Disamba, ran Litinin kenan aka ba da shi. Allah ya datar da mu. Assalam.